An ci an ƙoshi ko? An yi wani rashe-rashe ƙafa ɗaya akan ɗaya.
Sun mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sun mutu. Kun mutu.
Mutum uku nan da aka kama gaba ɗaya na gidan mai saje. Duka sun mutu sa.
What? Sun mutu?
Yes sir.
Dole ka san yadda aka yi abincin ya zo da guba, tunda kai ne kake siyo musu abinci.
Sa, wallahi wallahi tallahi sa ba ni na zuba guba a cikin abincin nan ba, wallahi tallahi ba ni na kashe su ba.
ASP Sadiq.
Wani sabon ma'aikaci ne mai kishi, yaro ƙarami ne mai jini a jika.
Shi ne shiga gonanmu?
Ni wallahi ba na son ƙara ganin Sadiq a rayuwata.
Wai yau ni Kabir zai sai gida sannan ya fita da ni a cikin gidan. Haba Kabiru.
To and so what?
Kin hau motar kwaɗayi kuma da ma'anan dai zaki sauka.
Mun riƙa tatsan kuɗi a wurin Alhaji ne kika san saniya.
Kuma muna tare.
Tsohon bargo kenan.
Marwan.
Baba ji ne kaman kai magana.
Marwan.
Allahu Akbar. Baba, ashe zan sake jin muryarka.
To yanzu ni kenan da na mutu, na mutu a banza a wofi kenan.
Dauda, kai ba kisan kanka so yi ba.
Ka je ka ci gaba da hutunka, ka ji daɗinka. Amma kar ka sake shiga shingena.
Barin sake ba dat. Amma wallahi tallahi ba zan bar yarinyar nan a cikin garin nan ba.
Kar ka ci wannan abincin. Kawo aka daga gida ko siyo aka yi?
Hana shi cin abincin za ka yi?
Salma!
Kar ka yadda ka ce za ka mata iyo, kar ka ganna a haka ka ce za ka rena. Akan Salma ba abin da ba
Kai da wannan, kai mutane shi mahaukaci kawai.
A sanadin kina kashe kaina, na gaza cikin ƙauna,